Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon suna na Fatima Abubakar. A yau ma na zo muku da wata hadisi ne akan yawaita addu'a, domin addu'a makamin mumini ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake tambayan sahabbansa, shin na nuna muku wata makami wadda za ta tsayatar da ku daga maƙiyanku kuma sannan ta bubbuɗar da arzikinku? Sai suka ce na'am ya Rasulullah. Sai ya ce ku yawaita addu'a, domin addu'a, ku yawaita addu'a dare da rana, domin addu'a makamin mumini ce. To kun ga ƴan uwana, ya kamata a ce zamto zaman mu addu'a ne, tashin mu addu'a ne, tafiyan mu addu'a ne. A koda yaushe mu rinka gudanar da addu'a domin za ta tsare mu daga sharruka masu yawa masu bijirowa, sharrin aljanu ne, sharrin mutane ne, sharrin duk wani abu. Addu'a domin tana da tasiri a tare da wanda yake yin ta. Saboda haka mu tsayi da addu'a a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da ni. Abin da zan iya kawo muku a yau kenan. Sunana Fatima Abubakar. Ku ci gaba da kasancewa da ni.